الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد سيد الخلق أجمعين، وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa masoya shugaba sallallahu alaihi wasallam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To ba shakka yanzu nan nake tambayar Alhaji Anas, na ɗauka bara ne ban zo ba, eh an ɗau tsawon lokaci ma ban zo ba. To duba da al'amura ne da yawa, to kuma alhamdulillahi yau wannan shekarar ga shi Allah ya kawo mu. To ma'anar dai ƙwaya ɗaya ce, zancen kuma guda ɗaya ne, maudu'in ma ba a canja shi, kullum shi ake tattaunawa. Kuma maudu'in ba mu nan kaɗai da muke haɗuwa mu riƙe lasfiƙa a ce a yi magana a kan shi shugabanmu, shine maudu'in duniya gaba ɗaya, kuma shine maudu'in lahira. Duniya kaf ƙwayar idonta ba abin da take kallo sai Annabi Muhammad. Kunzumin mumunai ga idon da suke kallonsa, Yahudawa ga idon da suke kallonsa, Nasara ga idon da suke kallonsa. Ɗauki ba daɗin da ake ta yi a kan maganarsa ne dai kurum. Dalili, Allah a cikin sabiƙin iliminsa ya rubuta cewa shugaba shine wanda duk faɗin duniya sai an san shi. Duk duniyan nan Allah ya sanar da sunansa, ba kuma duba da lokaci ba ma. Tun kafin bayyanarsa Allah ya yi magana yana cewa min ba'ad ma bayyanahu lin-nasi fil kitab. An ka je ka ɗau attaura, kaga attaura kafin annabi ya zo duniya sai da aka yi wajen shekara 2000. To amma attaura cike take da labarin manzon Allah. Injila Allah ne ya faɗa min ba'd ma bayyanahu lin-nasi fil kitab. Innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab. Al huda fa manzon Allah kenan, sunansa ne, ba fa mai shari'a ba, shine shari'an ma. Eh, kuma waye faɗi wannan? Allah ne. Innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda, shari'a shine annabi. Dalilin da isa zaka ji duk duniya kowa sai yayi sha'aninsa, saboda Allah ne yake magana da shi, Allah ne yake cika shi. Alƙur'ani fa Allah ne ya faɗa a ƙur'ani ya ce ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu. Da Allah ina ma a ce muna karanta ayoyin nan, muna ƙara maimaita su, muna ƙara ninƙaya, malamai su mana bayani. Allah fa Ubangiji maɗaukakin sarki wanda i sama, eh, yanzu yau ɗin nan idan wani mutum a halin rayuwar nan tamu ya mallaki kadarori masu yawa, yana da kuɗi, sai a ce wane fa da kaga ina abu kaza, Alhaji wane ne ya tsaya mar. Eh, yanzu akwai wanda in kaga irin ƙarfinsa sai ka gigita, amma wani ne ya tsaya mar. Ko da bazan wani yake rawa, shi yasa sai i dinga taƙan masa yadda ya ga dama. Eh? To amma shi wanda ya tsaya masa ma, in ka ƙabalta shi da lamarin Allah ba komai ba ne, ko ba haka ba? Me ya mallaka a cikin taskar Allah? Eh, bai mallaki komai ba. Yanzu kamar Najeriya, faɗin Najeriya a faɗin mamlaka Ubangiji ta kai kan allura? Ba ta kai ba. Duk ƙasashen duniya haka ne. Ita kanta duniyar ƴar ƙanƙanuwa ce. To amma Ubangiji maɗaukakin sarki Sai ya kalli shugabanmu ya ce, ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu. Ni nan kawai nake so idan malamai sun zo su jage za su yi mutane bayani. Allah fa ya ce da annabi, ya Rasulallahi, na tsaya ma, ni ne gabanka, ni ne bayanka. Me kake, ya kake ganin wannan kuwa? To ai saboda ya ce ya tsaya mar, sai kuma ma izo ice walillahi al'izzatu lirasuli. Izza fa, izza fa malam, yanzu a ce wani shugaban masu wanke takalmi ne, sai ka ji ana cewa ranka ya daɗe, ko ba haka ba? Saboda ɗan wani ɗan ya hoda ya ƙanƙanuwa ta mulki, aka ɗan liƙa masa ɗigo ɗaya, ya ce ai shi ne. To yanzu shi shugaba Allah mahalicinmu da i sama i ƙasa i dare i rana, sarkin ƙarfi, ya koguna i duniya, ya duniyoyi buliyoyi, arzikinsa ba shi da iyaka. Shi ya ce da annabi hasbukallahu. Da ya ce da shi hasbukallahu, na tsaya maka, na ishe ka gabanka da bayanka ba wani abu. Ƙarewa ma sai da ice wallahu ya asmuka. Malam da Allah an ji wannan? Duk maganar da za a yi, Allah fa ake magana. Allah, da mutane sun san Allah, suka ga irin kwararar baiwar lamarin da ibawa shugaba Muhammadu, da an faɗi sunan annabi sai sun fashe da kuka. A yanzu ma fashewa ake da kukan. Ka je shabbakinsa, duk wanda izo sai ka ga ya rushe da kuka. Wani ma abin ya fi ƙarfin kukan. To Ubangiji tabaraka wa ta'ala shine ya bashi wannan. Yace na isar maka, ko mutane ne za su cuce ka, Allah yake ba za su iya. An kamo wani mutum a cikin duhun dare, ya zo yana nufin zai mummunan aiki ga manzon Allah. Shine sai da aka kawo shi gaban manzon Allah, sai shugaba ya ce ku sake shi, na yafe ma ita biyar ka, in ka nufi haka ma ba za ka iya ba. Allah shi ya tsaya masa. To shi isa ake buƙatar mutane imani ya sauka a zuciyarsu, su yi imani da Allah, hasken imanin kuma i zauna a zuciyarsu, su yi imani da Annabi Muhammad, hasken imaninsu da Annabi ya kafu a zuciyarsu. Kowace martaba su kalle ta irin yadda Allah yake so a kalle ta. Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira. Ko inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira. A tawaga ta farko sai ice wada'iyan ilallahi bi iznihi wa sirajan munira. Malam da annabi ne fa wannan. Eh, duk annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Na taba ba da misali, na taba ba da misali. Ka ji ruwan ayoyin da Allah yake magana da annabi? Na ce akwai ɗan uwa da ya ban kissa, ya ce sun yi lokacin yana makaranta, suna makarantar, suna boko. To a cikin 'yan ajinsu sai Allah ya ƙaddara a cikin 'yan ajin nan akwai shugaban ƙasa guda ɗaya. Dama kaga iko ne na Allah. Kaga yara rakwacam ga su nan, a ciki akwai riƙaƙƙen sarki mala, a ciki akwai riƙaƙƙun professors, a ciki akwai manya-manyan sarakuna. Eh? To shi wannan bawan Allah ashe a ajinsu suna yaran nan suna aji sakandare, ashe ɗaya daga ciki shugaban ƙasa ne. Suna raye sai ya zamanto har wannan yaro ya zo ya hau kujerar shugaban ƙasa, shi ma ina nan kuma a raye. Ka san shiri na Allah ne. Idan bayi suna tare sai ka ga Tasarrufin Allah ne yake yawo da kowa. Akwai abokina da muka yi shekara 6 cir, ga ni ga shi a aji. Ran da muka yi jarabawar ƙarshe da yamma, har yanzu ina kallon lokacin, muka gaisa, ya ce to yanzu ba a makaranta, ba zuwa makaranta, ya za a yi? Na ce ka zo gidanmu, ni ma in zo gidanku. Bayan kwana 7 sai zuciyata ta raya min in je gidansu. Ina zuwa gidansu ina tara ana addu'a 7 ya mutu. Kaji Allah ko? Kaji ikon Allah ne. Ya rasu. Dan haka ko muna rabuwa ashe ina mutuwa. Dama Allah yana jiran ƙarshen arzikinsa ya gama rubuta wannan jarabawa ta wannan ƙarshen lokaci. To ya tafi ga Allah. To shi wannan sai kuma Allah ya rubuta shi kuma shugaban ƙasa ne ba. To shine ya zo ya wannan ka shigo da wannan abin nan saboda ina sa ciwon kai. Saboda haka wannan shugaban ƙasa ya kawo ziyara aiki. Da ya kawo ziyara aiki sai Allah ya sa an zo ikon Allah, ƙadarin Ubangiji sai ya haɗa su. A filin jirgi sai aka kirawo shi ya zo gaban shugaban ƙasar. Suka yi magana irin wancan ta lokacin da suka rayu a makaranta. Ya dafa shi haka, suka yi magana da bata fi minti 2 ba. Sai ya ce zai neme shi ya dawo cikin jama'a. Shi kuma ya shiga jirgi. To a daren gari bai waye ba, sai da gwamnoni 9 suke neman sa ruwa a jallo. Gwamnoni ba suke neman kamun kafa da wannan bawan Allah da ya samu damar ganawa da shugaban ƙasa na minti 2. An ji wannan? To ya shugabanmu kuma? Eh? Wanda Allah ya ce wa huwa bil ufuqil a'la summa dana fatadalla fa kana qaba qausaini aw adna. Allah kuma ya ce fa auha ila abdihi ma auha. Nemar wahayin babban abin da na bashi. Da kaga ba mamaki do idan duk halitta sun kafa idonsu suna kallon lamarin wannan shugaba. Shi sa idan an taru a irin wannan gurare, makaranta ce. Maulidi ba wani abu ne maulidi ba, abu ne wanda dama Allah ya zartar da haka. Malam, saboda ya ce wa rafa'ana laka zikrak. To yanzu shikenan duniya sai ta shiru da magana manzo Allah. Abu ta isa ba. Ai ba wannan duniyar ba, duk duniyoyin Allah zancen sa ake yi. Wannan duniyar ai ba ta isa ita kadai ba. A ko ina Ubangiji ya sa su. Da ya ce da Annabi Adamu ya ce ka yafe min dan shugaba Muhammadu. Ina ka san shi? A aljanna ne naga ko ina an haɗa sunanka da sunansa. Ka ji fa a aljanna. Ko ina an sa sunansa da sunan Allah. Yace sai na gane shine mafi soyuwar bayi a gurinka. Shi sa ne maka magiya saboda shi ka yafe mun. Yace na gafarta maka. Na gafarta maka. Annabi Adamu fa. Saboda haka duka wannan shiri ne na Ubangiji. Manzo Allah ya faɗa a hadis, ka duba yawan halittar Ubangiji, wa isa ya kidaya su? Eh? Yanzu ko da ake cewa wai an yi kidaya, an gane yau adadin mutanen da suke rayuwa a doron ƙasa wai biliyan 8 ne. Haka ne hakikatan? Eh? Ka san ana yin wai kidaya ko? Akwai wata shekara da har ma fita aka daina yi. Lungu-lungu aka dinga shiga gidajenmu. Ana rubuta sunan wane da sunan, shekara 20 ne ko? Ana rubuta sunaye. Ana wato aje ta. Ana rubuta sunaye.
Malam, da an fita daga gidan fa kwana 2 sai kaga wani ya mutu a gidan. Ba lissafi ya lalace ba? Eh? Da sun tafi sai a haifi 'yan tagwaye. Lissafi ya koma baya. Malam, lissafi ba sai Allah ba. Ubangiji shi ne za ka ji yana cewa laqad ahsahum wa addahum addan. Wannan sai Allah. Wannan ihsa'i ba za ku iya ba wallahi. Amma dai an tabbatar da cewa halittu fa suna da yawa. Ba inda za ka gane halittu suna da yawa sai ka tsaya ka yi tafakkuri da kwakwalwarka. Domin yau ɗin nan da yin wayanka, ai an yi shekaru ko? To kullum ka fito sai ka ga wanda tun da aka yi ka baka taba ganin sa ba. Kuma guda nawa ne? Eh? Ba iyaka. Gobe ma kuma haka ne, jibi ma haka ne, har ko shekara 80 za ka yi haka za ka wanzu. Ka ce ai na shekara 80 a gadon ƙaya, ko na shekara 80 a Ɗorayi, yanzu ba wani mahaluki a Ɗorayi da ban san shi ba. Zai yiwu? Ba ka iya ba. Eh? To yanzu nan ƙasashe da kowanne a bashi takarda a nan, a ce rubuta adadin yawan ƙasashen da ka san sunansu. Eh? Rubuta sunayen ƙasashen da ka sani. Yanzu dukkaninmu nan in kowa ya rubuta aka kawo aka karanta, sai an ga ƙasashen da aka rubuta wanda aka sani ɗin su ne kaso 1 cikin 10 akan waɗanda ba a sani ba. Yanzu wata ƙasar haka mutu sunanta ma ba ka taɓa ji ba. Eh? Haka ne ko? To a cikin duk waɗannan ƙasashen, malam, sunan annabi ya mamaye ko'ina. Sunan shugaba ya mamaye ko'ina. Mun je Saudiya kwanan nan, ya muka je gidan tarihi. Da muka je gidan tarihi sai suka nuna mana a gidan tarihin kaf ba abin da ya bani sha'awa sai shafuka na Alƙur'ani na mabambantan ƙasashe na duniya. Kowace ƙasa ga irin musafin Ƙur'anin da suka rubuta. A ciki sai ga wani Ƙur'ani an sa shi a wata gilas na wata baiwa Allah, ita mace ce da ta tashi takarda in ta ɗauko, to zare da allura take ɗinkawa, ta ɗinka bismillah, ta ɗinka alhamdu lillahi, da haka tun daga alhamdu har zuwa na suratul Nas. Yanzu wannan ba mu'jizar manzo Allah bace? Ba mu'jizar shugaba bace? Da zare da allura ta rubuta Qur'ani a tsawon shekara 32 sai tana rubutawa. Yana nan a cikin gidan, a gidan tarihi. To wannan ya isa daga ganin martabar shugaba Muhammad, yadda Ubangiji ya nashara shi a duniya. Kuma ina daga abin da Allah baya so a dinga ɓoye annabi, so ike yi a nashara shi, a yada ambatansa, a isar da saƙonsa, lamarinsa ikafa a zuciyar bayi. Wannan shine muradin Allah a cikin samar da annabi Muhammad. Isa ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. In yana yi ma bayani sai kuma cewa wa arsalnaka lin nasi rasula, ni fa na aiko ka ya rasulullahi. Ya gaya wa bani Isra'ila, ya bani Isra'ila, kul ya ahlal kitabi. Can kuma ya dinga cewa qad ja'akum rasuluna ya ahlal kitab, qad ja'akum rasuluna, ga annabi na nan yazo ya musu bayani. Kowane annabi, babu annabin da izo duniya bai san sunan shugaba Muhammadu ba. Duk duniyan nan kowa ya san shi wallahi. Annabi Musa, Allah yana cewa inni stafaituka alan nas bi risalati ko bi risalati wa me wa bi kalami. Ko na zaɓe ka da aike, na kuma zaɓe ka da yin magana da kai. Malam, a cikin Attaura kuma sai ike gaya wa annabi Musa Cewa annabi na ƙarshen zamani zai zo, shi ba zaɓarsa ne da magana ba, a ja'alu kalami fi famihi. In zan yi magana, in ka jiye magana, to yana magana ne da yawun fada halar Ubangiji. To kaga mukamin malam. Shi Annabi Musa ce istafaituka ala nas bi risalati wa bi kalami wa khudh ma ataituka wa kun mina shakirina. To yanzu shugaba shi kuma ce masa ake wa ma yantiqu anil hawa in huwa ba mala. Yasa kaji Ubangiji fa ya ce ko mutane ku dinga masa salati. Kar mutum yayi wani taurin kai tunda an riga an fi ƙarfinsa. Ko an rataya ma igiyar da ta fi ƙarfinka, billahi lazi. Alfarma kurin ake maka yanzu gobe ranar Litinin, tsantsa alfarma ce a ce an yadda ka je Litinin gobe. Amma in ba a ga dama ba, wallahi gobe yanzu mutum yana nan a miƙe a cikin makabarta, ba kuma yadda za a yi. Akwai ɗan uwa kwanan nan na yi tafiya, ake gaya min ya zo masallacin Juma'a, ya zauna ana hira da shi, ana hira, an idar da sallar Juma'a ma an kawo masa abincinsa ya ci, amma ba a yi magariba ba fa sai yana cikin kabarinsa saboda ƙarfin iko. Kuma duk wanda ka sani a duniya wannan alƙalamin yana kansa. To kuma wanda ike wannan aikin yau shi ya gaya ma ya ce ga wani bawa nan, in ya yadda na yadda, in bai yadda ba ni ma ban yadda ba. Wannan shine shugaba Muhammad. Malam musulmi shine allan dubanmu duk duniya, duniya fa kaunu gaba ɗaya. Amma sauran annabawa zuwa unguwanninsu ne. Unguwar Madina Annabi Shu'aibu aka tura musu. Unguwar Samudawa fa Salihu ne. Unguwar Adawa Hudu ne. Ko ba haka ba ne? Amma shugaba fa wa ma arsalnaka illa kafatan linnas bashiran wa nazira. Duk duniya an aiko ka. Isa akwai abin mamaki da lamarin manzo Allah. Isa in Allah ya zaɓe ka, wannan sai in an zaɓi mutum. In ba zaɓi mutum ba, ko an ce ka gani zai ce ban ga komai ba. Wallahi tallahi zai ce bai gane komai ba. Amma shugaba sallallahu alaihi wasallama shine lamarin Allah. Allah ne ya shirya haka. Yawwa, da Allah ya kawo shi, kuma ya kawo shi ne dan arzikin bayi. Yanzu abin da nake yawan faɗa, manzo Allah ya bayyana da ɗabi'o'i kyawawa. Duk ɗabi'arsa mai kyau ce. Ko? Duk ɗabi'arsa ba ma magana mai kyau ba, ita ce daga kanta babu sama da ita. Ko an taɓa samun mutumin da izo duniya ya yi haƙuri sama da na annabi? Ko an samu wanda isa daukantaka sama da ta shugaba? Ai ta kusa da ita ma ba a samu ba. Ba a samu ba. Sai na Umar ya ce idan muna jin labarin sadaukai a duniya muna sha'awar mu gansu, da sun zo gaban shugaba Muhammadu ke mu ga allon kafaɗarsu yana kyarma, suna majajjawa mala, sun shiga ɗimuwa, saboda sun ga sadaukantaka, sun ga ƙarfi, sun ga amana. Kuma shine wanda kaga yanzu duk irin abin da mutum zai yi a duniya yana yi ne iyaka gwargwadon nukuɗar da Allah ya ajiye shi a cikin. Yanzu a garin Kanan nan ba an samu masu kyauta da yawa ba, ba an samu malamai da yawa ba, ba an samu sadaukai da yawa ba. Yau ina labarin su yake? Manyan maluman da aka yi masu karatu, billahi lazi, waɗanda sanda suna raye ɗauka za ka yi har abada ba za a manta da su ba. Amma billahi lazi yanzu wanda ya san sunan su ma babu shi a duniya, sun mutu. To abin da ya sa wannan ƙa'idar Allah bai ajiye ta a zatin kowane mahaluki ba, ke a zatin Annabi Muhammad. Shi Allah ya rubuta duniya bata isa ta manta da shi ba, ba dama. Shi ana ƙara kwanaki ana mantawa da waɗansu, shi kuma kwanaki na ƙaruwa sunansa na ƙara bayyana. A shiga bincike, a yi bincike, Sai sunansa ya ƙara sama. Na gani a kwanakin baya an rubuta wai hukumar wata ƙungiya ta likitoci ta lauyoyin duniya a Amerika sun ware wata rana za a sa wani bincike akan wani alƙali ne a duniya ya fi kowa cin nasara cikin alƙalanci. Wallahi sai ga sunan shugaba ina kaɗawa a sama malam. Wannan award ɗin dole shi aka bawa. Waye ya jagoranci da ya ci nasara 1000 bisa 1000, ya yi alƙalanci 1000 bisa 1000, bai taɓa samun tasgaro ba? Ya shugaba Muhammadu malam. Ƙungiyar kafirai ce kuma malam, amma shi ne dai a gaba, shi ne a gaba. To lamarin Allah ne. Yanzu kaga Ƙur'ani, alƙur'anin nan da muke karantawa, to akwai magana ba. Maɗaukin Ƙur'ani shine annabi, maɗaukin Ƙur'ani shine shugaba. To da mutum ya san sirrin Ƙur'ani, cewa manzon Allah ya ɗauke shi a zuciyarsa, ya gaya wa mutane muradin Allah a ciki, to da an ƙara girmama shi sama da yadda ake girmama shi yanzu, da an bi shi sama da yadda ake bin sa yanzu. Dan Allah tabaraka wa ta'ala, wannan Qur'ani zancensa ne, kuma ya ce law anzalna hazal Qur'an ala jabalin, ba ka yi faɗa ba, a ɗau Qur'ani a ɗora wa dutse komai girmansa, sai ya ƙasƙanta, sai ya kyakkece min khashiyatillah. Dutse sarkin ƙarfi ba zai iya ɗaukan Qur'ani ba. To waye ya ɗauki Qur'ani? Shugaba Muhammadu ne. Yasa kaji Allah ya masa kirari ya ce nurun ala nur. Nuru ne ya ɗauki nuru, haske ne ya ɗau haske. Allahu nuru samawati wal ard, masalu nurihi. Wani tabi'i ya ce nurihi ɗin nan annabi ne. Allah yake kwatancensa da wani irin, ba za ka ce zaurance ake yi ba, amma duk ilimin ka baka ganewa. Allahu nuru samawati wal ard, masalu nurihi kamishkatin fiha misbahun, al misbahu fi zujajatin, az-zujajatu ka'annaha kawkabun durriyyun yuqadu min shajaratin mubarakatin zaitunatin la sharqiyatin wala garbiyatin yakadu zaituha yudhi'u walau lam tamsasu nar. A nan gurin ne shi sai na Ja'far Sadiq yake cewa Allah ya ce yakadu zaituha yudhi'u, ya ce to ni zan faɗi ya abin da na fahimta a nan. Yace haskenta yana kusanta hasken ita wannan man wannan bishiyar, idan an fito da shi yana kusan ikama kyalkyalin haske ko ba a kunna masa wuta ba. Sai ce ma'anarsa annabtan manzon Allah tana kusanta ta fito fili kowa iganta, ko bai yi magana ya ce shi annabi ba ne. Ke kwatancen da Allah yake yi kenan. Ina ya kado zai tuha yudhi'u walau lam tamsasu nar. Sai ce nurun ala nur. Amma sai ce yahdillahu li nurihi man yasha'u. Ashe shi wannan hasken ba wai kowa ne zai gan shi ba. Allah ce sai in na ga dama ka ga wannan hasken. Wa dribullahu al-amsala lin-nas. Allah ce buga fa misali nake. Kuna ganewa? In ji Allah. Allah daban tsoro yake malam. To duk martabobin manzon Allah ne. Wallahi malam, wannan ayoyin da kake ji da ita shi kuma zai faɗi sa, inda shi an za a faɗi annabi to sai dai a fara da maganar Allah. In za a faɗi sahabbai sai a fara daga maganar manzon Allah. Inda haka ya kasa abun, da ita shi zai maganar sahabban annabi da ahalin annabi sai ya ce Muhammadun Rasulullah. Ko ba ka ba ne? Ba sai ce me kuma wallazina ma'ahu ashidda'u alal kuffari ruhama. Kaji san ba magana shugaba fa ake ba, maganar allazina ma'ahu ake yi. Ko ba ka ba? Can ko da ake so annabin za a faɗa, Ta gidan wani mukami sai ce Allahu nuru samawati wal ard. Daga nan sai aka kama masalu nurihi da annabi ne kan mishkatin fiha misbahun al misbahu fi aka ci gaba da wannan. To ta yaya mutum zai zo ya rayu a duniya ya san da wannan maganganu, ya san da wannan jagora, ya san da wannan halittar ta Allah, ya ƙare rayuwarsa a duniya bai masa salati da yawa ba, bai ɗauki ɗabi'o'insa sun zama irin ɗabi'o'insa ba, bai ɗabi'antu da irin halayensa ba? Manzo Allah ya bayyana da ɗabi'o'in nan da halayen nan da Allah ya ce wa innaka la'ala. To wallahi in ka bi su sai ka rabu da bala'in duniya. Ƙwarai, sai ka rabu da bala'in duniya. Ka ɗau haƙuri, ka ɗau juriya, ka ɗau sada zumunci, wallahi sai ka cimma burinka. Ka ɗauki husnul ahadi, kyakkyawan alƙawari. Wane ya maka alheri, ya maka alheri, kaka manta, kaka manta. Wannan siffa manzon Allah ce. Wani ya musulunta da ya karanta wata kalmar manzon Allah guda ɗaya. Lokacin da Nana Aisha, Allah ƙara mata yadda, ta ce ya Rasulallah, wai Ubangiji bai canja ma da wacce tafi Khadija ba ne? Kullum labarin ta kake yi. Eh, sai ce da ita wallahi Allah bai canja min da wacce tafi ta ba. Wani daga cikin turawa ya ce na musulunta. Me yasa? Yace wannan maganar in dai ba annabi ba ne ba zai faɗe ta ba wallahi. Ya kare alƙawarin wacce ta mutu, ko da ta raye za ta ji haushi. Yace sai shugaba wannan. Yace in ba hasken nubuwa ba ba zai bashi wannan abin ba. Ya ce da Nana Aisha ita tana raye, ita kuma sayyida ta bar duniya. Yace Allah bai canja mun wacce tafi Khadija ba. Kaji, ka ɗau haƙurin annabi da juriyarsa. Eh, wani abu ya faru a gidan annabi, ya ce ba zai dawo gida ba sai an yi wata guda, ba zai shigo gidansa ba sai an yi wata guda. Ya shiga masallaci ya zauna a ciki da niyyar horo ga su ahalin gidan da jan hankalinsu da su koma daidai. Yanzu mace aka yi mata ƙaura, ai hankalinta ya tashi ko? To da aka kwana 29 shugaba sai ya shiga gida. Kaga abin da ake tsammani a nan shine ina shiga duk su zo su durƙusa su ce ka yi haƙuri, ba za mu kuma abin da muka yi ba, ka yi afuwa, ka yafe mana. Sai ɗaya ta ce ai sauran kwana ɗaya. Da Allah ka halarto da mutanen duniya, kowa ka ɗora shi a sikelin nan go, waye zai ci? Ni ba zan ci wannan jarabawa ba, ban san ma san da zan karya ki ba, ko 'yan sanda su zo su kama ki. Ta yaya waye zai ci jarabawa a nan? Amma shugabanmu tana faɗar haka sai aka shiga bayanin halarar sammai, kuma ta shiga bayanin ilimin taurari da ilimin watanni da irin abubuwan da ake yi a sama. Sai ya ce ai watan Allah inda duk kika gan shi kwana 29 yake, sai dai idan wani dalili ya sa ba a gan shi ba, to sai a cika kwana ɗaya don a cika lissafinsa, kashe gari a tashi da ƙidaya ɗaya ga wata. Ina wancan zafin na zuciyar da aka ce saura kwana ɗayan? Ba haƙuri yayi ba? To kai ma sai ka yi haƙuri, ka ce shugabanka ga abin da yake yi. Kai ma idan mai ɗakinka wani abin ya gangaro, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Kuma ka gaya wa Allah na yi haƙurin nan don koyi da shugaba Muhammadu. Billahi lazi sai ka ga abin da za ka zama, sai ka ga al'amuranka yadda za su dawo. Manzan Allah mai kyautatawa ne, manzan Allah mai laɗafawa ne.
Daga nan ne ko? Allah ta ce a bashi. To saboda haka Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ya aiko shugaba sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, ku yi koyi da shi. To su waye za su yi koyin da shi? Allah ce kowa da kowa, duk kowaye kai baya cikin mu akwai masu kuɗi, ya ce ku yi koyi da shi. To talakawan fa da wa za su yi koyi? Ce shi ma da shi za ku yi koyi. Ka san ko dan adam bai da wannan ƙarfin ko? A ce ga mutum ɗaya duk rayuwarsa ta hallake rayuwar sauran dangogin mutane, a bai isa ba, bai isa ba. Wani yanzu shi da an tsallake jami'a ɓangaren boko, to dabararsa ta ƙare. Me yasa take
Mai gyaran ne gashi nan. Ko a kashe injin a kuma kunna. Ba ita ba ce, ku kashe injin ku kuma kunna. Ba fanka ba ce. Sai ku kuma kunna.
Yawwa. To saboda haka kaga kowane mutum yana yin koyi ne da irin ɗan layinsa, ko ba haka ba? Shi wani kamar da na faɗa, da ka tsallake jami'a wayansa ya ƙare, ba shi da wani wayo kuma. Shi dai a shiga a yi lacca, a yi wa ɗalibai karatu, iya inda wayansa ya ƙare ke. Wani kuma da an wuce nan kewayen kasuwan nan, shi ma dabararsa ta ƙare. Eh, ba za ka kai shi wani gu kuma ka ce ya wata dabara a nan ba, ba zai iya ba. Kowa da iya inda aka yi shi, amma Allah ya ajiye shugaba Muhammadu. Allah ya ce ko daga ina ka bullo, in kana son ka ci nasara a rayuwarka, ka kalli wannan zatin kai koyi da shi. Malam, ka ji fa nan ba akwai mamaki ba? Akwai mamaki. Da akwai masu kuɗi ai. To komai kuɗinka da annabi za ka yi koyi, dan ya yi tasarrufi da kuɗin da har ka mutu ba za ka iya ba. Malam, an zube kuɗi na haƙiƙa fa, ba fa mu namu photocopy ne ai ko? Dubu dubun nan ai takardu ne. Shi yasa wasu malamai ma suke cewa ake saɓani, akwai tafaruli a ciki ko babu. Takarda za ka iya ɗaukan sababbin kuɗin, tsofaffin kuɗinka, ka je can wani guri ka ce ga 2,000, ga 10,300, ku bani sababbi, ni na watsa tsofaffi ne. Ki ai cinikin kuɗi da kuɗi ne ba kyau. Wasu ka ce ba wani kuɗi, wannan takardu ne malam. Ka ba da 500 ko 1,000 ka sai wa'yancan sababbin, ka je kai sha'aninka. To wannan ba wannan kuɗin ba, kuɗin haƙiƙa da Allah ya halitta, wanda duk duniya komai ci gaban da aka yi a duniya ba ya sa a canja su ba. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina, ya ce wal qanatiril muqantarati min az-zahabi, az-zahab wal fiddatu, su ne kuɗi. To wannan kuɗin na gasken su ne aka je ranar da shugabanmu ba ƙidayawa, kamar awon masara haka ya dinga auna wa mutane kuɗi. Wani ma ya zo ya ce ya Rasulallah, ni ma ka bani, ya ce ɗebi yadda za ka yi ɗauka. Malam, duk ƙasaitarka a kuɗi ka taɓa yin haka?
To labari waye zaba yin haka kuma? Wallahi babu. In ku ka sake kai haka, to jininka zai kai 3000 ko ya hau sama. Ko ba haka ba? Ko kuma a ce wane wane ne wata larura ta same shi, wai ce a dinga ɗiban kuɗin nasa ma, saboda ba kujerar ka bace. Amma shi mai kujerar ya ce ɗebi yadda za ka iya ɗiba. Ya ɗiba, ya ɗiba, ya ɗiba, ya ɗiba. To mala, a ce ka ɗebi kuɗi yadda za ka yi ɗauka, ai ƙarshen ta wani ya ɗebi wanda ma sai bayansa ya karye wajen ɗauka. Ya yunƙura zai ɗauka, ya ji ba za su ɗauko. Ke ka sa a ɗora min, ya ce a ragewa za ka yi, ka ɗebi iya yadda za ka yi ɗauka. Ya ɗiba, ya ɗora, shugaba yana kallonsa kawai ina murmushi saboda kyauta mal. Ya tafi ya dinga rabawa, ya dinga rabawa, ya dinga rabawa. Da aka kusa suka kusa karewa, sai ya nannaɗo tabarmar da kuɗin ragowa, sai ya danka wani sahabi, sai ya kaɗa jikinsa ya shiga gida. Malam, kaji shugaba. To kuma yana shiga gidan can jimawa, sai ga wani sahabin kuma a fujaja zo ya samu shugaba. Ai ban ni ban san me ake ba, ai ko kobo ban samu ba. Shugaba ya ce da shi, ibta alayya, je ka labci duk abin da ranka yake so, in an nemi kuɗin za a biya ka zo, ni zan biya. Yanzu bashi ne zai biyo baya ma. Sai na Umar kansa ya tsawa, ya ce a ina Allah ya ɗora ma wannan? Ce wallahi Allah bai ɗora ma. Shugaba sai ya shau. Wani daga sahabbai ya ce ya shugaba, wallahi Allah ya ɗora ma, ci gaba da aikinka kawai, ba wani zancen ba za ka iya ba, a je a laftan ma bashin. Sai shugaba ya dinga murmushi yana bi haza umir, ka ji da abin da aka umarce ni, amma ka ce ba zan iya ba. Bangaren kyauta fa kenan, ɓangaren kyauta. Wani sahabi ya tashi malam, ya ga kowa ina kawo hidima ina kawowa, ya tashi ya ce abin da na tafi na je na siyo ujurin zugubin, haka ya faɗa, ya ce gwala gwaji na je na siyo, gwala gwaji masu kyau ne. To ya ce ‘yan kayan gurin marmari can ya je siyo rubabbun kaya, ya zo zubi a gabansa, inda ya ruɓe duk ya yanke, mai ɗan kyan ya zuba a faranti, ya samu faranti ɗaya ya lulluɓe ya tafi ya kai wa shugaba. Ce ni ma ba zan yi ƙasa a gwiwa ba, ni ma ga tawa ya Rasulallah. Shugaba imunna imurna ya shiga gida ya juya wannan ujurin zugubin ɗin nan, rababbun kayan nan ba ciwuwa za su yi ba ai, sai i cika farantin da zinare, sai ya kawo masa ya ce ga tukwici na kawo zinare wajen kimanin ka ce ya bashi naira biliyan 10 a lokacin nan. Sarkin kyauta ke, sarkin kyauta. Haka shugaba yake malam, haka shugaba yake. Allah ƙara masa tsira da mu. To amfanin shine a zo nan ka zauna ka ji zancen annabi, domin wannan hayaƙin da yake damun mu na ma'ana a ɗan yayyafa masa ruwa, ko ba haka ba? Don zuciyoyi hayaƙi yayi yawa yanzu. Eh, wani ya zo kasuwan ma sai dai yanki hanya ya koma ƙafa. Eh, ya koma ƙafa. To wanda ya koma ƙafa, ina maganar abincin dare a gida? To in kana jin zancen annabi sai sauƙi ya zo, sai ka ji daɗi, sai kai farin ciki. Allah yana ganin kai farin ciki da shugaba, shi kuma zai kwararo ma baiwarsa. Allah ba mu albarka annabi, Allah ba mu albarka shugaba. To duba da al'amura da yawa, to a nan fa za a dakata, sai kuma Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sake nuna mana wani lokaci irin wannan. Sai Alhaji Anas da suke haɗa wannan taro, Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan kasuwa Allah ya ƙara mata albarka, Allah ya ƙara mata albarka, Allah ya ƙaro aminci a cikin kasuwan nan da sauran kasuwanninmu gabaki ɗaya, domin kasuwa in ba ita ba magana. Ai ba a taɓa sanin mahimmancin kasuwa ba sai zamanin koronan nan da ta wuce. A ce wai ba kasuwa, ni ban san matsayin kasuwa ba sai a lokacin. Sai in ji kaman an ce an buɗe kasuwa, sai in ji kaman an mun gafara. Lokacin an ce kowa ya koma gida, To waje ne na neman taskar Allah, neman arzikin Allah. To Allah ya sa aminci a ciki. Allah ya daidaita yara da masu gidajensu. Allah ya sa zuhin amana a cikin yara. Yaran kantuna Allah ya karfafe su da hasken shugaba wajen riƙe amanar iyayen gidansu. Su ma iyayen gidan Allah ya karfafe su da hasken shugaba su yi aiki irin na yadda ubangida ya kamata ya kasance tare da yaransa. Albarkacin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Allah kuma ya buɗe mana ƙofofin arziki. Sannan addu'a, duk wanda Allah bai kai shi Madina ba, Allah ya ba shi dama. Eh, ba shi dama. Wallahi Allah ya ba da dama a ce yau bankamin jikinka ya je i shiga babu Jibrila, i shiga babu Salam, ya je i tsaya a gaban shabbakin Annabi. Malam, kai arziki. Sai ka je za ka ga me nake faɗa ma. Ke ka shiga nan gurin ka tsaya. In ka je ka kalli wani al'amudi, za ka ga wani a jikin al'amudin an rubuta ya khaira man dufinat bilqa'i a azumahu faɗaba min ɗibihin nalqa'u wal akamu nafsil fida'u liqabrin anta sakinuhu fihi al-afafu wa fihi al-jud wal karam. Wallahi wannan baitocin suna nan har yanzu a rubuce a ƙofar da kana buɗe ta shugaba zaka gani. Balaraban ƙauye ne ya zo yayi, da ya zo kurin Utubi yana zaune kaman haka, ga shabbakin Annabi, shi Utubi yana zaune kawai sai ya ga wani balaraban ƙauye ya zo bakin ƙofar ina cewa assalamu alaika ya Rasulallah, ka zo da alƙur'ani daga Allah. Na buɗe ƙur'anin na ga an ce walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasulu lawajadullaha tawwabar rahima. Naji Allah ya ce da mun zalunci kanmu, idan mun zalunci kanmu to mu zo gurinka mu nemi gafara Allah, kai ma ka sa baki Allah ya gafarta mana, Allah zai gafarta mana. To na zalunci kan nawa, to gani na zo gabanka, to Allah ka gafarta mu, Allah ka gafarta mu, ya Rasulullahi ka yi magana Allah ya gafarta mu. To yana yin faɗa haka sai kuma ya karanto wannan baitoci, ya khaira man dufina bil qa'i azumahu faɗa ba min dibihin alqa'u wal akamu nafsul fida'u li qabrin anta sakinuhu fihi al afafu wa fihi al jud wal karam. Yace sai an jima ya Rasulullah, sai ya tafi. Wannan Utubi sai bacci ya kama shi, yana kwanciya sai ga shugaba Muhammadu. Manzo Allah ya ce maza ka tafi gun balaraban ƙauyen nan, ka je ka gaya masa duk zunubansa an gafarta masa. To kaga a nan duniya kana nan a raye, ka roki Allah ya kai ka wannan guri, ya kai ka, ka je ka shiga gidan shugaba inda Allah yake cewa inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa. To ka je wannan gidan, ka je wannan ɗakin, ɗakin na Aisha ne, Allah ƙara mata yadda. Akwai wata taga tana nan daga ɓangaren kudu, a buɗe take, nan kuma ɗakin sai da Hafsa ne. Lokacin da aka zo za a ƙara masallacin, sai ta ce to ita ta ya za a toshe mata tagar ta wacce take kallon ɗakin manzon Allah? Sai aka ce to ba za a toshe miki ba, haka za a barta. To har yanzu tana nan a buɗen tagar, tana nan a buɗe. In ka je za ka ganta a nan ɓangaren a shabbaki, tana nan. Ka san nan gurin karatu ne mai girma, mai girman gaske. In ka je kuka shiga za ku je gaisuwa, za ku shiga rauza ta Babun Nisa'i. Kana shigowa za ka ga wani ɗan tudu, nan ahalus sufa suke zama, almajiran shugaba ne, ba su da cas, ba su da asi Annabi mala. To daga nan in ka taho sai ka ga ana ta wucewa bayan ƙofar da shugaba yake fitowa ta gidansa, ga ta nan ita kuma, amma mutane ba su gane ta ba. Akwai wani al'amudi da an yi baki to nan zai zo ya zauna.
Usduwanatul wufud. Duk kowane abu da ka gani a nan akwai wani abu da shugaba yake yi a gun. To a ce Allah ya kai ka nan gurin, ai rigima ka ta ƙare ma, rigima ka ta ƙare. To Allah ya kai mu, Allah ya kai mu. Eh, mu miƙa salati ga annabi. Mu karanta qul huwallahu kafa uku. Allah ka gyara halayen mu, Allah ka ba mu soyayya annabi. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Jama'a, Allah kowa ya zauna.